A cikin malaman addinin musulunci ya kira sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba tare da nutsuwa ba, ba tare da wata girmamawa ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har a ƙarshe yake furtawa da bakinsa cewa baya buƙatar taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zai ina ladabi yake, ina tarbiyya take a cikin wannan maganar? Kwata-kwata babu tarbiyya, babu ladabi a cikin wannan maganar. Kuma haka wasu malaman suke cewa ya yi daidai akan abin da ya faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, akwai abubuwan da ake roƙon Allah wanda ba za a iya roƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ba. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke fata kuma gare ka muke neman taimako. Allah kenan. Amma kwata-kwata lafazin da wancan malami yayi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai dace ba. Idan an ce irin wannan karantarwar za a ci gaba da yi kamar yadda wancan malami yayi, to waɗanne irin malamai za mu bi? Suwa za mu bi? Wace irin karantarwa za mu bi bayan an ce malamai magada annabawa?